Wannan gajeren sako ne zuwa ga gwamnonin arewacin Najeriya dangane da labarai da suke fitowa cewa suna neman a kirkiri doka da za ta hana almajiranci, za ta hana karatun tsangaya a Najeriya gaba ɗaya. Dalilansu shine wannan shi ke jawo yara na gararan ba a titi, shi ke jawo talauci, shi ke jawo yawan arewa tafi kowane yanki a Najeriya yawan yara da ba sa zuwa makaranta. To a gaskiya cewa a yi doka ta hana karatun tsangaya a Najeriya, wannan ya kauce dokan ƙasa da ta ba da 'yancin addini, don karatun ƙur'ani addini ne, tsangaya addini ne, kuma 'yancin zaɓen mai mutum zai karanta na farko kenan. Na biyu, cewa karatun ƙur'ani in yara na karanta shi ba sa samun zuwa makaranta, wannan in ba yi wasa ba zai iya kai ga taɓa martaba alƙur'ani. Don misali, in ka ce yaron da ke karatun ƙur'ani ba makaranta yake yi ba, he is considered as wanda ke yana cikin out of school children saboda yana zuwa makarantar ƙur'ani, yana iya kaiwa ga taɓa martaba alƙur'ani. Na uku kuma, har yanzu muna da matsaloli da yawa a arewacin Najeriya wanda suka fi almajiranci. Muna da matsaloli birjik da waɗannan ya kamata su sa hankalinsu a kai fiye da a ce wai su ɗauka kowannen ne. Tabbas kowa zai ce yadda yara ke ta yawo suna bara, ƙananan yara da sauransu, ana exposing ɗinsu to risk. Haka ne, wannan matsala ce. To amma maimakon hana almajiranci ko hana karatun ƙur'ani ko hana wannan, me zai hana a gwamnonin arewa su yi abin da zai zama a gyara tsarin? Ma'ana a taimaki yaran nan, a taimaki makarantun tsangayan nan, a taimaki makarantun ƙur'ani, musamman gashi an yi hukuma ta almajirai dama ta almajiri education misali. Me zai hana a yi tsarin da zai taimaka maimakon hanawa? Ina ma cewa suka yi za a yi reforming, za a gyara wannan. In gyarawa ne, reform ne, sai a duba menene a cikin matsala sai a gyaggyara. Amma a sa dokan hanawa gaba ɗaya, gaskiya wannan an shiga haƙƙin mu masu karatun ƙur'ani, an shiga haƙƙin musulmi waɗanda ƙur'ani ba mu da littafin da ya kai shi. Inda ake dokan hana karatun ƙur'ani, hana karatun tsangaya, ƙur'ani ake karanta tsangaya zalla, ko littattafai ba yi, zalla har da ƙur'ani ake. So kaga a lokacin da abokan zamanmu suna da yanci su yi makarantunsu na karantar da littafinsu da suka yi imani da shi, suna da seminaries, ba iya doka ba wanda zai iya mafarki ma a Najeriya, ko da me ya sha, wallahi ko ya sha kuɗi da zafi, ya ce wai zai yi dokan hana makarantun koyar da littafin wasu addinai kamar na Kirista abokan zaman mu, ba wanda ya sai fara wannan tunanin, bai isa ba. To abin da ya kamata mu duba, to me yasa mu namu ya zama a raine? Don me ba za a gyara shi ba? Don me ba za a yi reforming a gyara ba? Don me sai dai hanawa, sokewa, a daina? In an daina mu yi ya in ba mu karanta Qur'ani ba? So dole ne kamata a ce ya za a yi reforming a gyara ne, ba wai ya za a hana ba. Ƙasar nan tamu ce fa gaba ɗaya. Gwamnoni 'yan Najeriya ne, gwamnonin arewa, sauran 'yan Najeriya, mu ma masu karatu Qur'ani 'yan Najeriya ne. Muna tunatar da su ne da dukkan girmamawa da dukkan mutuntawa, ransu ya daɗe a matsayinsu na excellencies, amma haƙƙin kowane ɗan ƙasa ne a ba shi dama ya karanci abin da yake so, ko da ma ba addininsa ba ne. Haƙƙin kowane ɗan ƙasa ne a ba shi daman walwala. Haƙƙin ɗan wace ƙasa ne a ba shi daman ya je inda yake so ya je wajen neman ilimi. Amma ya za mu yi mu gyara ya zama a cire waɗannan vices ɗin? Ya za a yi mu rage, mu cire risks da hazards da yake associated with karatun almajirai da suke yawo a titi suna gararan ba? Ya za mu yi mu cire? Ya za a yi a reforming tsarin?
Maimako a ce a soke reform ɗin ma, dole a nemi waɗanda abin ya shafa, su masu karatun ƙur'ani, kuma ya zama a duba a ga ya dace da yadda zai wato zai taking care of their interest, tun da su abin ya shafa. Akwai yadda za a yi yara su daina gararan ba a titi, akwai yadda za a yi yara su daina yawo da koko suna neman abin da su ci, ba tare da an hana karatun ƙur'ani ba. Don ni dai yadda na ji a labarai, ba ma wai print media ba, electronic media ba, wai karantawa ne ba, ji ne a rediyo a labarai cewa gwamnonin Arewa sun kira a doka da za ta hana almajiranci ko karatun tsangaya. Wannan danne haƙƙin masu karatun ƙur'ani ne, wanda kuma ba a da damar yin haka, don su ma 'yan ƙasa ne. Amma ana da dama a gyara musu sana, saboda kamar yadda na faɗa, abokan zaman mu suna da makarantunsu na Bible, suna yi lafiya kalau, suna da seminaries da suke buɗewa a ko'ina, kuma ɗalibai daga kowane yankin Najeriya. Yanzu wani student na seminary ɗan jihar kaza ne, sai ya tafi wani seminary da yake boarding school ne, ya je ya yi karatun shi, ya graduating, ya zama pastor, ya ci gaba da wa'azi. Ba wanda ya sai taɓa su. Amma mu kullum namu ne a raine. Wannan da Allah bai ishe mu abin kunya ba a matsayin mu na musulmi? Kuma a ce gwamnonin namu, maimakon a ce su dube da su gyara mana, tunda yawancinsu musulmi ne, ko in ce kusan dukansu in ka cire gwamnoni guda biyu su ne waɗanda, ko guda uku misali, waɗanda ba musulmi ba a arewacin Najeriya, amma a ce wai an yi kira, suna kira cewa lallai a yi doka da hana karatun Ƙur'ani. Gaskiya wannan su ƙara duba wannan lamarin, ya kamata su ƙara dubawa shi. In dai aka ce Ƙur'ani ne, to wallahi tallahi fito na fito da shi faɗa ne da Allah. Wannan bayin Allah da ake ganin su a miskinance, wallahi Allah yana jin kukan su fiye da kukan kowa. Amma idan an kyautata musu, aka ce gyarawa za a yi, a gyara, ma'ana a yi reform, wannan ka isa welcome idea in reform ne. Amma a ce an rushe, an yi scrapping, an hana, to wannan ne kuma gaskiya an shiga haƙƙin bayin Allah masu karatun ƙur'ani, kuma ba a taimaki Alƙur'anin ba bitali, ko ba yi wa addinin adalci ba, ba yi ƙur'ani adalci ba. Yadda ba za a iya soke na abokan zamanmu ba, a hana su karatun littafinsu, haka mu wani ba zai soku ba, sai dai gyara. In reform za a yi, a gyara, a gyara, a zauna a kira stakeholders, duk wanda abin ya shafa na karatun Ƙur'ani. Ƙur'ani ya shafi kowa, duk dai musulmi ne, amma ya fi shafan mu masu haddace shi, masu biyan shi. Ya shafi dukkan musulmi, amma ya shafi mahaddata masu karanta shi. Sai a kira, a zo a zauna a tattauna, a ga ta ina za a bullo wa lamarin. Babu fa problem da bai da solution, babu shi. Allah bai taɓa kawo problem wai don ya wahalar da jama'a ba, yakan kawo problem don ya san akwai solution a kusa. Duk yadda problem ya zama daunting, to akwai solution ɗinsa a kusa da shi, yana ƙwaƙwalwa wani ajiye, ba a tattauna da shi ba ne, ko ba a aka yi brainstorming ba, da za a gano solution ɗin a warware. So lalle wannan yana da muhimmanci matuƙa. Ina kira gare su su duba Allah, su duba cewa yadda kowane mai addini a Najeriya ke da 'yancin ya karanta littafin addininsa, ya bauta wa Allah da abin da ya imani da shi, ya koyi littafin ya iya, haka musulmi ke da wannan 'yancin. In an yi haka kuma aka ce an soke karatun Ƙur'ani, an tauye musulmi haƙƙinsu na su karanta littafinsu a ƙasarsu, wanda ko a ƙasashen Turai suka ce su karanta Ƙur'ani ba za a hana su ba. Amma in aka ce yanayin yadda ake karatu ne za a gyara, wannan kamar yadda na faɗa taimakawa ne, gyara ne. Amma a ce an yi scrapping, a'a, wannan ba adalci ba ne gaskiya. Kuma an tauye musu haƙƙinsu a matsayinsu na 'yan Najeriya, na masu 'yanci, 'yanci na ƙasa da ƙasa ma, a mataki na duniya ma suna da 'yancin su zaɓi addinin da su, suna da 'yancin su koyi littafi ko ba ƙur'anin ba ne. To barantana kuma ƙur'ani, littafin da dukkan littattafai, wanda Shine littafin mu na ibada, na addini. In muka daina karanta, mu karanta ne. Amma in an ce gyara ne, wannan maraba da shi. A nemi kuma wanda abin ya shafa, ba wai yan tsakani ba, ba wai wanda kawai dindin mutum musulmi ne, ko da ba wai tsangayin ya ba, product na tsangaya ba ne. Misali, akwai yawan musulmi masu kishi, amma ba karatun tsangaya suka yi ba, sun yi karatun boko, sun zama wani abu a Najeriya, suna da amfani, gogaggu ne, sun kware, amma ba za su iya sanin inda abin ke ciwo ba sai an samu waɗanda daman tsangaya ce ta haife su, a nan suka yi karatu, su product na makarantun Qur'ani. So muna kira zuwa ga gwamnonin Arewa su ƙara duba lamarin nan, su tuna cewa a ɗaiɗaikin su ne za su je su da Allah a lahira, kuma wannan littafin na Allah ne. Da haka su taimaka mana ne yadda za a gyara tsarin karatun allo, su taimaka mana ne yadda za a gyara tsarin tsangaya, su taimaka, amma ba ci a rusa gaba ɗaya, a rushe ba. Rushewa kan wannan tauye haƙƙi ne, wanda kuma mutane suna da haƙƙi, kamar yadda na faɗa, yadda Kiristoci, kowaye ne mutum, duk yadda ya bunƙasa a Najeriya, ko mafarki yayi, ya yi moving wani motion na ya scrapping makarantun seminary su, wallahi in ya tashi sai ya addu'a, ya yi tofi, ya ce watakila ba a neman sa da alheri, saboda ya san ba zai yi ba, tashin hankali ya nema, ba za su yadda ba. To musulmi ba zai zama su ne komi nasu da arha, ruguza komi ya fi komi sauƙi. A'a, a gyara, a gyara. In dai labarin da na je a rediyo din gaskiya ne, sai dai in kuma labarai ne from abin nan, ba wai social media na karanta ba, a rediyo labaru yadda ake karanta labarai haka ne. To muna kira zuwa gare su, muna jan hankalinsu cewa su ƙara duba lamarin nan, kar su tauye bayan Allah yancin da Allah ya ba su, addinin su ya ba su. Addinin su kamar ya wajabta musu, ya wajabta mana mu karanta Qur'ani, mu haddace shi, cewa mu aiki da shi. Sannan kuma dokar ƙasa ta ba mu wannan yancin, yadda mutum ko tsafi yake a Najeriya, in ya ce ga littafin tsafinsa, dole a bar shi ga tsangayan karanta littafin tsafi, ya je yaran su karanta littafinsa na tsafi ma ba littafin da Allah ya saukar ba, saboda yancinsa ne. To ina ga kuma mu, wannan littafin mu ne na Allah, kuma mun yi sa'a dokar Najeriya ba ta hana kowa ya addininsa ba. Amma in gyara za su yi, suka ce za su gyara lamarin yadda karatun allo yake, wannan maraba. In gyara za a yi, wannan maraba, sai a shigo a gyara. Mun sa a cikinsu akwai masu kishin addini a cikin gwamnati, akwai masu kishin Arewa, akwai masu kishin mutane, akwai masu kishin al'umma. Mun tabbata a cikinsu, muna kyautata mun zato. Da haka su ƙara duba lamarin nan. In wani misconception ne, sai a gyara, amma dai a ce wai za a rushe gaba ɗaya, wannan gaskiya haƙƙi ne wanda an wuce tajawuzi, an wuce haddi. Shi kuma Allah, faɗa da shi, faɗa da littafinsa, faɗa da shi ne, faɗa da shi kuma ba kyau, ba kyau, ko a duniya ko a lahira ba kyau. Allah ya kiyaye mu. Da fatan za fahimci saƙon da kyau. Kamar yadda na faɗa, a gyara, a reforming shi ne ya fi kamata, ba ce za a rushe ba. In an ruguza kan an danne haƙƙin musulmi, kuma an danne haƙƙin makaranta Alƙur'ani. Suna da yancin su zaɓi me za su karanta, kuma wanda yake ɗalibin Ƙur'ani ba za a ce masa out of school ba. Makarantar Ƙur'ani makaranta ce, mu a wurin mu ta ma fita boko, so ba za a ce masa wai a ce musu out of school children ba, musamman yanzu tunda ana integrating, ana haɗawa. Yanzu alhamdulillah, ni da nake magana mahaddacin Qur'ani ne, kuma da allo na haddace tun ina ƙarami, kamar yadda al'adan gidanmu yake, gidan Maulana Shehu radiyallahu shi sun bace, Allah ya kara masa rahama. Ba wanda ba zai haddace Qur'ani ba. Kuma daga baya da ne karatu ya jura na je ne boko, alhamdulillah, digirorin da ne duka ga suna na boko misali, shukran la fakhran. Ma'ana integration is possible, amma a ce wai a hana, wallahi wannan ina jan hankalinsu. Wallahi masoyinka ne zai ja kunnanka in ya ga za ka faɗa ɗari. Muna son ku ne, ko gwamnoni arewacin Najeriya sa muke gaya muku, wallahi muna son ku ne, saboda babban haɗari ne, babba babba, ba na wasa ba. Masoyin ku shi zai gaya muku gaskiya, ba wai ya ta gaya muku abin da kuke son sauraro ba. Wallahi wannan haɗari ne. Gara ku ce a gyara. In kun ce a gyara, to ya musu welcome, amma in dai scrapping ne, to gaskiyar magana faɗa ne da Allah, kuma ba riba ciki. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim ala alihi wa sallam. Assalamu alaikum.